Mu yi magana wa'annan mata biyu. Wacce na ita ce Hilda Baci, wannan kuma ita ce Chef Dami. To akwai wani abu da ake kiran shi cookathon, wanda shi haɗe ne, kalmar Turanci ne da aka haɗa da cook da kuma marathon. Ga wanda ya san marathon shine kai abu na tsawon wani lokaci, na yawan wani lokaci haka. To akwai wani abu Guinness Book of Record wanda su kawai suka buɗe, inda cewa in har mutum ya yi abu wanda irin duniya ta yadda cewa wannan ya yi abu, wani abin yabawa haka, to shine za a bashi certificate. Yanzu wannan Guinness Book ɗin nan ba wai yana ba da wani kuɗi bane ko na abu, a'a, za a ba ku certificate ne wanda da shi ne zai sa duniya ta san ku, saboda abu ne na duniya, duniya za ta san ku. So yanayin iya abin da kake yi, za ka iya samun mutane da za su neme ka, saboda hanyar samun kuɗi kenan. To world recognition dai shine. To ita Hilda Baci ta zo ta yi wani bincike, ta ce ta daɗe tana wannan binciken, ta ga cewa a cookathon da aka yi, wata 'yar India ce ta taɓa yi, wato Lata, I think sunanta kenan, 'yar India ta ci wannan abun wanda ta yi awanni kusan 86, su kusan kwana 3 kenan haka da 'yan kai, ta yi breaking record ɗin, tana ta dafa abinci ba bacci, sai ta ci aka bata wannan. Kuma wannan abin ya sa ta yi kuɗi, even duniya aka santa da wasu abubuwa. So Hilda sai ta shirya, ta ce mata kashe kusan miliyan 80, inda mutane ta tallata abin, mutane suka kawo mata nasu guduma wannan abin. To bayan ta gama kenan, in za ka yi sai ka fa applying fa, ka gaya ma Guinness cewa za ka yi, saboda in ka gama su baka wannan lambar yabon. Ita kuma Chef Dami da ta ga Hilda ta yi, sai ita ma ta zo ta yi. Ta zo ta yi, Hilda na gamawa da ɗan sati ɗaya yana ganin Chef Dami ta fara, inda ta ce za ta yi kusan awa, saboda Hilda ta yi awa 100, ita ta ce za ta yi awa 120. Ta zo ta yi abun inda aka ta ma cewa ai ta yi akwai matsala, saboda tana yi tana kashe gas, kuma rules ɗin abun ba a yi. Kuma in kana dafa abincin, abincin zaka na ba wa mutane ne kyauta. Ita kuma Chef Dami wai tana ba wai zaka ba da 1,000 a baka abincin. Kaga akwai rules da yawa da ta yi breaking. To ko da aka gama, da Chef Dami ta gama 120, already Hilda ta riga ta samu lambar yabon daga Guinness, amma sun cire mata awa 7 saboda wai ta hutun da ya kamata ta yi ta ɗan wuce wannan lambar hutun, time ɗin hutun, so an rage mata maki. Shine mutane ke cewa to ai Chef Dami ke kam za a cire miki gaba ɗaya awannin da kika yi ne. Sannan kuma da aka gama sai ta fito da wani bidiyo wai ai wannan ma saboda bata yi registering bane, yanzu nan za ta yi awa 150. Wanda wasu 'yan Najeriya ransu ya ɓaci da cewa ta ya za a yi mu 'yar Najeriya unku ta fito ta yi abu, sannan ke da kike Najeriya, instead ki bari ma mutanen duniya su ji tsoron su cewa za su yi, ke a 'yan Najeriya kin zo kin ce za ki ba ki ma bari ma ta ɗan mori abun ba. To amma rules ɗin ma fa a Guinness ma aka ce idan mutum ya yi, sai mutum ya riƙe abun ma a shekara 4 kafin wani zai iya applying. To shin Chef Dami ɗan awa 150 da take da har take tambayar Najeriya su taimaka mata da kuɗi, ya za ta yi?
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.